To fa, 'yan uwan Nabiha sun fito sun karyata duk wani rahoto da aka bayar wani kuɓutar da su, inda kamar yadda kuka gani BBC ta rubuta, wannan bayani ya fito ne daga kanin mahaifin ɗaya daga cikin waɗannan yaran. Haka zalika ya shaidawa BBC cewar su fa kuɗin fansa suka bayar sannan aka sako musu yaran su. Kun ga wannan ya sha bamban da bayanin 'yan sanda da suka bayar kan cewar ranar Asabar ɗin da ta wuce 20 ga watan Janairu sun samu haɗaka da ta sojin Najeriya da inda 11 da rabin dare suka je suka karɓo waɗannan yaran. To fa biyo bayan wannan ikirarin da aka yi ne shine nan su kuma suka fito suka faɗi gaskiya, suka ce to su fa gaskiya a daina alakanta cewar 'yan sanda ne suka karɓo waɗannan yara. Hakika kuɗin fansa suka biya kuma aka sako musu yaransu. Kuma dama a rahoton da na kawo muku jiya za ku ji na faɗa muku cewar abin ya ci karo da ka. Rahoton 'yan sanda sun ce su suka kawo yaran, rahoton BBC kuma ya ce sako su akai. Kuma dai yaya ne, mu dai Allah Ubangiji ya ƙara kare mana ƙasar mu da kuma mutanen cikinta kuma ya bawo mana zaman lafiya. Shin me ra'ayinku tattare da wannan rahoton baki ɗayansa? Allah ya sa mu dace. Dan Soft application ɗin data ne, yana nan a Play Store, ku je ku yi downloading.